दीवाने में जितनी उंगलियां इन हाथों में, उतनी जादूगरी।
Duniya S lambari
में 10 लंबरी।
Gayyata ta aka yi, ba na daga cikin, ban biya kuɗin zuwa wannan wurin ba. But no, nake jin akwai contribution ko da aka yi or something like that. Na ga akwai to Injiniya Bashir Sa'idu ne ya gayyace ni, mun je gidansa mu kai masa ziyara, kuma ya ce mu zo mu ƙara so mu ga abin da ake yi. Abin ya bani mamaki, na ga daga shekara 50 zuwa shekara 80 mutane suna tunawa da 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 kuma abubuwan da suka yi. To ni manazarci ne kamar yadda mutane suka sani. Na buga littafi a America, sunan shi Hausa Cinema, Cultural Imperialism and Transglobal Flows. Zai fito ran 25 ga wannan watan June a New York. Ana sayar da shi $130. To amma na san ya ɗan yi naira 250,000 kenan, kuma na san ya yi tsada. To amma sun ce su ba za su iya sayar da shi ƙasa da haka ba. To amma akwai ƙaraminsa, Kannywood A Short Introduction, wanda shi kuma November za a yi releasing ɗin shi a nan Kano, insha Allah. Gaba ɗayan bincike na ya ta'allaka ne ga abin da ake kira transglobal flows, transglobal, abin da ya shafi ƙasa da ƙasa. Kuma na fara ne da ilimi. Wannan ilimin da muke amfani da shi na 6334 ba namu ba ne, daga America aka ɗauko shi kai tsaye, ba canja ba. Aka ce, aka gaya Tafawa Balewa, ga abin da muke son ku yi, ku nemi kuɗi a gurinmu, in ji Carnegie Corporation na New York, za mu ba ku kuɗi ku canza tsarin ilimin ku, ku tashi daga na Ingila ku dawo na America. Suka yadda aka yi haka. Shi ma na buga littafi a kansa 1994 a New York. Sannan sai fina-finan India suka shigo, aka zama ana ta kwaikwayon India, ana ta kwaikwayon India. To daga nan kuma na fara bincika, muka haɗu da su Ibrahim Mandawari da kuma dai shauran manyan 'yan Kannywood, aka yi ta bayanai, aka yi ta abubuwa. Na yi shekara 10 ina research ɗin kafin finally a buga littafin. Abinda na binciko na gano a cikin shine babu wata al'umma wacce take ba ta da wata alaƙa da India da take kwaikwayon India kamar Hausawa. Babu. Bangladesh suna yi, amma Bangladesh ɗin da kuma Indians ɗin da Pakistani duk zani ɗaya ne ya kawo su, kawai rarrabawa da aka yi, suna da alaƙa da juna. Sannan kuma a Afirka, ba ma a duniya, babu wata ƙabila da take bauta wa gumakan India kamar Ghana. Su masallaci ma suka yi suna bauta musu, su ma sun yi ne saboda fina-finai da suke gani. Sannan a Senegal, su kuma duk wani raye-rayen India ɗin sai suka canja shi, domestication, suka narkar da shi ya zama irin nasu, amma duk salon na Indian suke bi. Saboda haka Indian influence yana da ƙarfi. Shi yasa ma muka fito da wani media theory da ake kira transcultural flow, wacce take ta nuna wato contra flow. Flow shine kamar yadda shi injiniya zai sani na masu ruwa, ruwa ya taso daga nan ya gangara can. To counter flow shine ya yiwo baya. To duk wani imperialism theory da ake cewa Amerikawa sun lalata mu, sun gurɓata mu, duk abubuwan Amerikawa ake yi, suke kaza, suke kaza, suke kaza. Sai ga shi yanzu an samu wasu ƙabilu a Afirka, su kuma ba sa son na Amerika ɗin, na India suke so. To sai ga wani lokaci abin dariyar ko kuma abin mamakin, fim ya taso daga America ya je India, daga India ya dawo Kano. Misali shine Dead Poets Society. Dead Poets Society shine ya zama Mohabbatein a India, to kuma shine ya zama So na Hafizu Bello a Kano. To ire-iren wannan canje-canjen me yasa suke faruwa? To idan muka yi magana muka ce ana kwaikwayon India, sai a ce ai kaza da kaza da kaza. Su 'yan Kannywood masu kwaikwayon India, su da bakinsu suka faɗa, suka ce suna kwaikwayon India kuma ba za su daina kwaikwayon India ba. Me yasa? Na farko, matan India suna da kunya. Aƙalla kafin 1974, fina-finan da ake nunawa daga 1950s, 60s, 70s, Early 70s suna da kunya, ga sari ko wani zani da suke sakawa suke nan da kansu, ga awarwaro a hannunsu, ga abin da jewelry. Wannan yana yin kamanceceniya da yadda Bahaushe yake son ya ga mace ta riga ta fito. Sannan mazan akwai falmaran, akwai dogon riga, akwai rawani. To duk wannan abubuwa ne da suke nuna alaƙa da dangantaka da rayuwar da Bahaushe ya riga ya sani. To manazarta a duniya duk gaba ɗaya an yi ittifaƙin cewa wanda ya lalata India, films ɗin India ya lalata su, shine Amitabh Bachchan. Wani suna ganin kamar shi ne babban kaza daga, amma shi ya lalata fina-finan India, ya fitar da su daga alƙiblar da suka hau na ɗaukaka al'adunsu zuwa Americanization. Ya zamanto cewa kusan duk abin da shi Amitabh Bachchan zai yi ya zama da angry young man ake kiransa, yana projecting American abu. Sholay misali, fim ne yake da kwamatsotsan fina-finai wajen guda huɗu ko biyar da aka yanko can, aka yanko can, aka yanko can. Muna da list na fina-finan India da suka ɗauko, aka ɗauko su daga Turai wajen guda 100. Sannan a nan Kano muna da list na fina-finai 127 na 'yan wasan Hausa wanda suka wanko su daga India. Saboda haka wannan transglobal flow ɗin yana ta tafiya, yana ta tafiya, amma wannan kuma bai kawo wani final wani abu da mutane suka kasa fahimta. Mutane ba sa barin al'adarsu, aƙidarsu, su karɓi na wani. Duk abin da za a yi ba za ka ba duk gaba ɗayan nan san inda da kuke yi, ba na jin akwai wanda ya ba wa ɗansa suna Amita. There you go. Dan tsananin son inda ka ce ɗanka sunansa Amita, to kaga babu wannan. Saboda haka akwai wani hijabi da mutane suke yi, so daban da kuma blind followership daban. To Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
A tafa masa, jama'a.
Amma bai magana maganar zakka.
Professor, muna godiya ƙwarai.